ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله, عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد, إن musulmi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Insha Allah za mu ci gaba da darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma daga inda muka tsaya a cikin Suratul Baqara. A jiya mun kwana a kan ayar da Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar muna da cewa saki wanda mutum yake iya cewa ya mayar da aure ne shine saki ɗaya zuwa saki biyu. Wato kenan wanda ya mata ta saki ɗaya bata ƙara idda ba, yana iya cewa ya mayar da auren shi. To haka kuma wanda ya yi saki biyu. Allah Maɗaukakin sarki bayan ya haɗu waɗannan ƙa'idoji da dokoki sai ce: tilka hududullahi, waɗancananka su ne dokokin Allah, fala ta'taduha, kakku ƙetara su, wa man ya ta'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimun. Masu ƙetare dokokin Allah su ne azzalumai. Wato ba ga sauran hulɗa da mu'amala ta yau da kullum ba, ko a matsalar sakin aure mutum ya ƙetare dokokin Allah, to Allah ya rubuta shi cikin azzalumai. Insha Allahu a nan muka tsaya, za mu ci gaba da sauran bayanai da waɗanda suka zo akan hukunce-hukuncen saki. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: fa'in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا ألا يقيما حدود إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
In zanna. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: fa'in tsallakaha, idan ya ƙara sakinta, ai azzauji shi miji, ba da sineni, bayan saki biyu, wato ya yi saki ɗaya an koma ana nan ya ƙara yin na biyu, an ka sake komawa sai ya ƙara mata saki na uku. Fala ta hillu lahu, wannan mata ba ta sake halasta ga mijin nan, min ba'adu, bayan wannan saki na uku, ai ba'ada salisati, bayan saki na uku, lil hurri ga ɗa, wa ba'ada saniyati, ko kuma bayan saki na biyu, lil abdi ga bawa. Domin shi bawa hukunce hukunce nashi so da yawa ana ba shi rabin na ɗa ne, to kuma ba yiwa a ce an yi rabin saki, balle a ce saki guda da rabi. Don haka sai an ka ce saki biyu zaye shi an madadin ainihin wato abin nan saki uku. Ina fata an gane. Kamar mutum da ya ce ma mata ta yayi mata saki guda da rabi, to kaga sai shari'a ta ce an cika ma rabin, yanzu biyu kai. Ko ya ce mata yayi mata rabin saki, sai a ce to an cika ma rabin, don babu rabin saki, don haka saki guda ne. Haka in ya ce yayi mata saki biyu da rabi, sai a ce to uku annan, saboda babu rabi. Ina fata an lura. To don haka shi bawa sai a bashi ainihin wato saki biyu su an madadin saki uku. To in yayi su, to shi ma wato kamar yayi ma mata ta saki uku ne. Su waɗannan saki na ɗaya da na biyu har zuwa na uku, sawa'un tallaqaha wahidatan ba'da wahida, Ya yi mata saki guda ne bayan guda, ai wato ittifaƙan ga abin da malamai sun ka haɗu gare, au jama'a salasa, ko kuma ya haɗa saki uku ne fi kalimatin wahida, a cikin kalma guda, inda jamhur, ga jamhurin malamai, khilafan lizahiriya, saɓani ga malaman mazhabar zahiriya, su suna cewa wanda ya mata ta yi saki uku da magana guda, to babu waɗannan saki uku, sai dai a ɗauki saki guda ko a ɗauki saki biyu, amma ba za a ce an yi mata saki uku ba. Amma jamhurin malamai sun tahi akan cewa wanda duk ya yi saki uku cikin magana guda, to wannan saki ya tabbata, duk da zamanin saki ne na bid'a, kamar yadda mun kai magana ne baya akan sakin mace cikin abin nan, cikin haila. Shi ma sakin mace cikin haila saki ne bid'i, amma dai jamhurin malamai sun tabbatar da wannan saki in an yi shi cikin haila. To haka ma ainihin jamhurin malamai sun tabbatar da saki uku cikin magana guda a matsayin saki uku. Amma dai akwai wasu malamai waɗanda ke ganin ba za a ce saki uku ba ne, sai dai a ɗauki saki guda ko saki biyu. To duk wanda ya matar shi saki uku, ko guda guda ya yi ta yi an kai uku, ko gaba ɗaya ya tunkuɗa mata su gaba ɗaya, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba ta sake halasta gare shi hatta tankiha zaujan ghaira, sai ta aure wani miji wanda ba shi ba, ijma'an, ga haɗuwar malamai. Kuma mijin da za ta aura kamin ta koma ma mijinta na farko, shi wancan mijin da za ta aura waya tsa'uha, sai ya sadu da ita, indal jamhur, ga fatawar jamhurin malamai, wata'an mubahan, saduwa ta halas. Wato da wadda an kai mijinta ya mata saki uku za ta je ta aure wani, a ɗaura aure kawai ta tare, bai sadu da ita ba sai ya sake ta ta hito. To har waje dai ba ta halasta ga wanga mijin nata na farko in tana son ainihin ta koma mashi. Don haka dole sai ya sadu da ita, kuma saduwa wadda ta halas. Wato daga cikin saduwa ta halas shine zamana ya sadu da ita ta gaba gare ta ba ta dubura ba. In ya sadu da ita ta dubura, har yanzu dai wannan ainihin wato halascin bai tabbata ba. Sannan kuma ya zan ko da zai saduwa da ita ba ta cikin al'ada. In ya sadu da ita cikin al'ada, har yanzu dai wannan ainihin wato saduwar ba ta halastar da ita ga koma ma mijinta na farko ba. Fi nikahin sahihin, kuma ya zan ya sadu da ita ga aure ingantacce. Wato ya zama da cewa ko da shi wanga na biyu ya biɗe ta an ka ɗaura aure har ya sadu da ita, ba cikin idda an kai biɗa auren ba, ko kuma ba cikin idda an kai ɗaurin auren ba, ko kuma ba cikin idda ya sadu da ita ba. To duk in an yi waɗanga, har yau wajiya ba ta halasta ga mijinta na farko ba. Wala yahilluha nikahun duna wat'in, baya halasta dan ta aure wani miji bai sadu da ita ba ya sako ta ta koma ma mijinta na farko. Wato wannan bai halasta ba. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallama wani ya wani wato wata tazo kan wannan matsala na mijinta da ta aura, bayan wani mijinta ya yi mata saki uku, sai ainihin wato ta yi ƙoƙarin kashe auren don ta koma ma mijinta na farko, alhali wanga miji da ta aura na biyu bai sadu da ita ba. Manzon Allah ya ce la, bai halasta ba, hatta ta zuƙi usailatahu wa ya zuƙa usailatuki, sai ya ɗanɗani ‘yar zuma ki, sai kin ɗanɗani ‘yar zuma ta yi, to shi zai sa ki koma ma mijinki na farko in wanga miji ya sake ki. Hilafan Ibn Musayyib, Ibn Musayyib yana da wata fatawa saɓanin haka. Wa ya kafi mugibul khashfa, wasu malamai na cewa ko da mugibul khashafa ya yi shi wanga miji na biyu duna inzal, ko da bai yi inzali ba, to auren ya yi, wato tana iya koma ma mijin nata na farko. Khilafan liqaumi, amma wannan saɓani ne shi ma ga fatawar jamhurin malamai. Wala waqa'an fi haidin, kuma don ya sadu cikin haila bai halasta ta koma ma mijinta na farko. Wala nikaha shubha, kuma don ya sadu da ita saduwa ta shubha, shi ma bai halasta ta koma ma mijinta na farko. Wato kamar bayan ɗaura auren ainihin wato abin nan yana da mata biyu ko uku, To sai ya sadu da wagga amaryar wadda ta auri miji ya mata saki uku, an ka ɗora mai aure da ita. Ko da ya sadu da ita yana tsammanin wata mata ce daga cikin matan shi, ba ita ba, wata ce yaka tsammani. Sai bayan ainihin wato an abun nan sai ya gano ashe ita ce. To wannan saduwar ta zama saduwar shubha, har yanzu ba ta halastar da ita ga koma ma wancan miji nata na farko ba, sai ya sadu ita saduwa ta haƙiƙa, ta san shi ne, ya san ita ce, sannan kuma ya sadu ita saduwa ta haƙiƙa. Inda Malikin, a wurin Imamu Malik, hilafan lahum, saɓani ga sauran malamai. Wato sauran jamhurin malamai suna ganin ko saduwar shubha yayi da ita to tana halasta ta kuma ma mijinta. Wa ya kafi na'am. Wala nikahal muhallili, babu auren wanda ya auri mata don ya halasta ta ga mijinta na farko. Wato ita an yi mata saki uku, an ka ce babu aure sai ta aure wani miji. Don haka sai shi mijin wanda ya zo biɗa aurenta ya aure ta da nuhin dama don in ya aure ta ya sadu da ita ya sako ta ta koma ma mijinta. Dalilin haka nan ya yi auren. Daɗa ko da shiri tsakani ne da mijinta na farko, ko da shiri tsakani ne da ita, ko kuma shi ɗaya ya ƙudurta haka cikin rayuwa ta ya ƙudurta haka. To wannan auren ko da ya sadu da ita ya sako ta, to ba ta halasta da ya hayya waje ga wancan miji nata na farko, saboda shi dama bai aure ta da nuhin aure na hakika ba, ya aure ta da nuhin ya sadu da ita ya sako ta ta koma ma mijinta. Ina fata an gane. Allazi ya tazawwaju hali yuhilluha li zawjiha, shine wanda zai aure ta da niyyar ya halastar da ita ga mijinta wanda ya sako ta, ittifaqan. Kuma wannan fatawa kusan duk malamai sun ittifaqi akan ta. Wa nikahahu batilun, wannan aure da yayi batacce ne, mafsuhun, abin batawa ne, abin budewa ne, khilafan li Abi Hanifa. Amma Imam Abu Hanifa shi dai abbai yi fatawa akan cewa wannan aure ya lalace ba. Sannan wal mu'tabaru niyyatul muhallili la niyyatul mar'ati walal muhallila lahu. A cikin wannan matsala wanda ake lura da niyya ta shine wanda ya auri matar da nuhin ya halasta ta ga mijinta wanda ya sako ta, shi ɗaya aka lura da shi. Amma ita matar idan ta samu wani mai son ya aure ta, dama cikin ranta ta ƙudurta za ta tahi ne ba don ta zauna ba, don daidai in ya sadu da ita ta kashe auren ta koma ma mijinta. Amma shi wanga wanda ya zo auren nata bai san da haka ba, kuma ya aure ta ya sadu da ita har an kai ta tayar mai da hankali har aure ya rabu, to shikenan sai ta koma ma mijinta in ta ƙara idda, tunda dama ita adda wannan ƙuduri. Haka kuma tana iya shiryawa da nata mijin wancan da sun karabu, ta shirya da shi ta ce to zan je in yi aure in kashe ke in dawo in aure ka, ce to ina jiranki. Ina fata an gane. Amma shi wancan wanda zai biɗi auren bai sani ba, kawai ya zo ya aura ya ta yi ya ainihin wato abin nan ya sako ta, ta mai da hankali ya sako ta, shikenan sai ta ƙara inda sai su ci gaba da aurensu. Babba inda matsala take, inda shari'a bata yarda ba, shine wanda zai biɗi auren. Ina fata an gane. Wanda zai biɗi auren ya zancewa shi dama yayi ne da manufar ya sako ta, to nan matsala take. An fahimta ko? Saboda su waɗancan da an ka ce babu illa kuma ya halasta, yana yiwa idan ta tahi da nuhin ta hito, in ta je ta samu wanga mijin da ta aura yanzu na da baya ta yi samun kwanciyar hankali wuri ne, babu wutan dawowa. Sai dai wanga ya ta jira, ya ta jira, ya ta jira, shiru, ta samu gida, wuri ya yi mata, babu tun dawowa. Ko ba haka ba? Yauwa, don hakan ga shi ba abin da za a yi, wato a yi na ladan da liman ko? Wani labari da aka bayarwa, wai liman ya saki mata ta saki uku, sai shirya da ladan ya aure ta don ya sako ta ta dawo ma liman. Da ya aure ta, ita kuma da ta gidan ladan sai ta ga gidan zama. Shikenan yau liman ka jira ladan ya sako, bai sako ba, gobe shiru, jibi, gata, har an ka buge wata bai ji ko hayaniya ta motsa ba. Shine in an ka zo za a tada sallah a daidaita sahu, Illa da ya ce to jama'a daidaita sahu, sai liman ya ce ai kuka ɓata sahu. Eh, kuka ɓata sahu. An fahimta ko? To kaga irin waɗannan abubuwa ne waɗanda suke in an ka ce mace ta yi aure har an yi mata saki uku, kuma kaji kana son aurenta, sai ka yi taka tsantsan, ka yi taka tsantsan. Kamar yadda wani labari da wani malami ya taɓa bayarwa, wai canda, kun san canda, wato wanda duk an ka ce za a sawa alƙali, sai wanda ya zanga gari kusan ba malami irin shi. To irin shi ne sarkin musulmi zai jajibo ya ce to kai za a sa alƙali, saboda ba a so kowa tsoro ya kaji. To shine sai wani babban malami sai labari ya zo mai cewa lalle an ji labarin za a naɗa shi alƙali. Da ya ji haka sai a hauka, a gane ko, sai kawai in sa ya ta waye bai hita kan tsirara da rawani ne da babbar riga ta da komi, amma bisa dokin kara ya ka tahiya, sai hau dokin kara yana tahiya. Da kaga wanda duk an kaga babban mutum ga riga ga rawani bisa dokin kara, ina batun alƙalanci, abin ga da yan yara ka yi. To shine wani yana son ya yi aure, sai ya ta shawara da mutane, wanga ya bashi shawara ga irin matar da zai aura, wanga ya bashi shawara ga irin wadda za yi, duk dai har sai ya shiga cikin rudani. Duk shawarwari sun ka bambanta na irin matar da zai aura. Don haka kawai ran nan dai sai ce ya dai ma Allah alƙawali gobe da swahi in ya hita duk wanda ya fara gamuwa da shi shi zai tambaya, ya bashi shawarar irin matar da zai aura. Kuma duk shawarar da ya bashi ya yi ma Allah alƙawali zai yi aiki da ita. Shikenan sai ya ta waye ya hito bakin kwararo ya tsaya kawai sai ga wannan malamin, kuma bai san yadda yake ba, bisa dokin kara. Sai ce an ku samu matsala. Ya ce gashi ya yi alƙawalin duk wanda ya fara gamuwa da shi shi zai tambaya, amma kuma ga mutum kamar kamilin mutum, amma kuma yana aiki na marasa hankali. To yanzu wanga in ya tambaye shi wacce shawara zai bashi? Sai ce to tunda da ya yi alƙawali bari ya cika. An fahimta ko? Shikenan sai ya taso sai tare shi, ya ce lahiya malam? Ya ce tsaya. Ya tsaya, ya ce mi? Ya ce ina son in yi aure, ina son ka ban shawarar matar da ya kamata in aura. To shine sai ce to su dai mata kashi uku ne. Akwai wadda take in ka aure ta alheri ce gare ka, akwai wadda in ka aure ta sharri ce gare ka, akwai wadda in ka aure ta ko ta zama ma alheri ko ta zama maka sharri. Sai ce to ban gane ba, ƙare min bayani. Ya ce in ka aure wadda abu budurwa alheri ce gare ka, domin sai tarbiyyar da ka aza ta gare ta. In ka auri bajawara wadda inda tabbaro ba ta taɓa haihuwa ba, to wannan ainihin wato ko ta zama maka alkhairi ko ta zama ma sharri. Idan ta jina inda ta dawo wurinka ya yi alheri, ya yi mata daɗi da inda tabbaro, ta sai ta zama maka alkhairi. Idan kuma ta ji inda tabbaro ya yi mata daɗi, to za ta zama ma sharri, don ba zannawa za ta yi ba. Ya ce in kuma ka aure wadda adda ɗaya can inda tabbaro, ya ce to sharri ce ka auro, don komi tsaya sai ta koma. Sai ce gurunan kan doki ya ture ka. Sai ce tsaya da Allah yi min bayani, ya har ka ga take shi mai ga bayani lahiyayye amma kuma aiki ga yadda yake. Sai ce duko kunnen ka jiya. Ya duko ya ce wai alkali na jiza a sani ni ko shi yasa na koma haka. Ina ba ta allura. Wato abin nuhi a nan dai, abin da nake son in kawo shine wato maganar auren matar da an kai masaki uku, wadda ainihin wato an ka shirya da muhallil, wato wanda an ka shirya don ya aure ta ya sako ta, to nan matsala take kawai. Amma don ka shirya da ita ta taita aure ta hito ka aure ta, wannan babu illa. Ina fata an lura. Ko kuma ita zan ta kudurta haka, amma ka shirya da wani don ya auro ta ya sako ta, to wannan ko ya auro ta ya sako ta har yanzu bata halasta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ya ce masahabbai ne, A unabbi'ukum bitaisul musta'ar, ko kuna son in ba ku labari da bunsurun aro? Ƙalu bala, sun ka ce muna so ya Rasulallah. Ya ce shi ne wanda ka auren mace don ya halasta ta ta koma ma mijinta. Ya ce to la'anallahu al-muhallilu wal muhallilu lahu. Allah ya la'anci wanda ya yi da nuhin ya halasta ta ta koma ma wancan, sannan Allah an ci shi wanda an ka shirya da shi don a auro ta ta dawo mashi, dukkan su Allah ya la'ance su. Sannan kuma auren in an yi bai yi ba. Ina fata an lura. Yawa, amma kana iya shiryawa da ita ka ce in ta yi aure ta hito za ka mayar da ita. Wannan wani abu ne wanda baya da garanti. Fa in ɗallaqaha azzawju sani, idan wanga miji na biyu da ta aura ya sako ta, fala junaha alaihima, ba laihi gare su, ai azzaujatu wazzawjul awwal, da ita matar da wancan miji na farko, ba laihi gare su an yi taraja'a, su sake komawa ila nikahi, zuwa ga yin auren su, ba'dan qida'il iddatu, bayan karewa idda. Wa in tallaqaha, wa in zanna, idan sun ka tabbatar da ai galaba ala zannihima, sun karin jayar ga zaton su, an yi kima hududallahi, cewa za su tsayar da dokokin Allah. Wato abin da ya gudana gare su, ha an kai saki ɗaya, ha an kai biyu, ha an kai uku, sun kai makansu alƙawalin yanzu ba za su sake bari wannan abu ya faru ba. To idan sun shirya makansu haka, alwajibatu fi haqqi abin nan, an yi kima hududallah, cewa za su tsaye da dokokin Allah, alwajibatu, waɗanda an wajibai, fi haƙƙin zaujiya, a cikin haƙƙin auratayya. Mai yiwa can abin da na sa an kai ta rabuwa an ka kai saki uku, watakila wani suna cin amanar wani ga harka haƙoƙa na auratayya, ko mijin yana tauye mata haƙoƙanta, ko kuma ita tana tauye mashi haƙoƙan shi. To yanzu tunda sun rabu, sun gane rabuwar dai ba ta da daɗi, to in za su dawo, wato su tabbatar da a shirye suke su tsaya su bi dokokin Allah, kowa ya ba kowa haƙƙin shi. Ina fata an gane. Akwai wato abinda Bahaushe, wani bi Bahaushe ka cewa ai wato wance ta zama mawa ne matar jaraba, ta zama mawa ne matar jaraba. Za ka ga an yi saki ɗaya an koma, an yi biyu an koma, an yi uku an rabu, ta ce ta yi aure ta sake dawowa, an mayar da ita, kuma ya ƙara saki, kuma ya ƙara saki, kuma ya ƙara saki, kuma ta koma ta auro wani, kuma an sake komawa. Wato kenan kowa ba shirye yake da ya ba hali ne ba, sannan kuma ba shirye ake da ayi hankuri ba. Ina fata an lura. To irin wannan baya da kyau. Don haka abin da ake so, kowannensu ya tabbatar da cewa a shirye yake da ya bi dokokin Allah a cikin abin da ya shahi zamantakewa, kowa ya ba mai haƙƙi haƙƙin shi. Malam Albaidawi a cikin tafsirin shi yake cewa wa tafsiru zanni bil ilmi huna, fassara da ya ce wa in zanna, fassara zato da sani a nan wurin, ya ce gairu sadidin, ba daidai ba ne, li'anna awaqibil umuri gaibun, domin ƙarshen al'amura gaibi ne, domin babu wanda ya sani da ƙarshen al'amari zai kasancewa in ba Allah ba. Tazunnu wala ta'lam, don haka sai dai a yi zato amma ba tare da haƙiƙanin gane abin da ai yaƙini ba. Wa tilka ai al-ahkamul mazkura, waɗanga hukunce-hukunce da an ka ambata na ainihin wato macen da an kai ma saki uku, na sai ta yi wani aure ta dawo ga mijinta na farko in har za su koma. Allah ya ce hududullahi, dokokin Allah ne, yubayyinu ha, da yake bayyana su, liqaumin ya'lamuna, ga mutane masu sani, ay yatadabbaruna, masu kula, ma bayyana ma buyyina lahum, abinda an ka bayyana masu, wa ya'maluna, kuma suna yin aiki, bi muqtadal ilmi, da abinda ilimin su ya tabbatar masu. Walamma talaqar rajulu imra'atuhu, lokacin da mutum ya saki mata tai, falamma danat iddatuha, idan iddata ta kusa karewa, raja'aha, sai ya mayar da ita. Bayan ya mayar da ita kuma, sun maɗallakaha, kuma sai ya ƙara sakinta, wato sai ya ƙara mata tsawon idda. Wannan al'amari mudaratul laha, cutarwa ce ga mace. Allah subhanahu wata'ala ya haramta shi.
Sanadiyar haka sai Allah ya saukar da wannan aya cewa wa idza tallaqtumun nisaa fa balagna ajalahunna.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
Wa iza dallaqtumun nisaa, idan kun ka saki mata, wato wanda ya saki matar shi, fa balagna ajalahunna, sun ka kusa ƙara iddar su, wato iddar ta kusa ƙarewa, watakila ta yi tsalki na ɗaya, ta yi na biyu, tana jiran na uku. To fa amsikuhunna, ku riƙe matanku, in arattum zalika, in kuna son ku ci gaba da zama da su, wato sai ku mayar da auren bi ma'arufin, ta hanya mai kyau. Ai bi an turaji'uhunna, shine ku mayar da su, muhafizina, kuna masu kiyaye wa hududullahi, dokokin Allah, fil qiyami bi huquqin nikahi, a cikin tsayuwa da haƙoƙin aure. Idan mutum ya saki mata ta yi har ta yi ta kusa ƙara idda, kuma ya ga dai lalle bai kamata ya bari ta gama idda ba, bai mayar da ita ba, ya yi hankuri, abubuwan da duk ta nasa ya sake ta ya hankuri, ko kuma sun ka shirya ta ce ta bari, to ya yi ƙoƙari ya mai kai da ita da amana, da ƙoƙarin cewa ba zai ƙara sakinta ba. Su zanna haka nan, ya riƙe amana, ya mutunta ainihin wato haƙoƙan da a tsakanin shi da ita, ita ma ta tsare haƙoƙan da a tsakaninta da shi. Idan mutum ya san bai iya haka, to kada ya ce ya mai kai da ita, ya hankure ya ƙyale ta. Shi na sa Allah ta'ala ya ce au sarrihuhunna bi ma'rufin, ko kuma ku ƙyale su ta hanya mai kyau. Ma'ana ka bari ta da gama iddata, ta samu wani miji ta aura, tunda kana ganin dai kai ba za ka iya hankure ma ainihin wato illolinta da matsalolinta ba. Bi an tutrukuhunna, shine ku ƙyale su matan nan, hatta tanqadi iddatahunna, har idda su ta ƙare, min gairi tadawilin, kada ku tsawaita musu idda. Wa huwa i'adatul lil hukumi fi ba'd suwarihi, wato shine sake komawa ga hukunci a cikin sashen surorin hukuncin da mun ka karanto baya, lil ihtimami bihi, wato kamar an sake maimaito irin waccan magana ta baya saboda mahimmancin wannan. Wato yana da matukan mahimmanci kada mutum ya yayi abin da zai tsawaita ma matar shi idda. Duk abin da zai sauƙaƙa mata idda, to ya sauƙaƙa mata, domin tsawaita mata iddan nan to zalunci ne. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya ce wala tumsikuhunna diraran, kada ku riƙe matanku ta hanyar bayan sun kusa ƙara idda ku ce kun mayar da aurenku don ku cutata musu. Li ta'atadu, don ku yi ta'addanci alaihin na gare su, bil ilja'i ilal ibtida'i, wato don ku ƙoƙarin tilasta ma mace ta gadai ba abin da ya rage mata in banda ta baka kuɗi don ka sauwaƙa mata. To kada ku yi ma mata haka ne. Wato ya zama na ta yi mai abin da ta kai mai, ya yi mata saki guda, bata ƙara idda ba, yana hira da wani aboki ne, ce to yanzu kai haka nan zaka sakin ta gaban za? Haka ɗai. Ya ce to ya za a yi? Ce a ka ce ka mayar da ita mana, in ta dawo sai ka rinka ɗanɗana mata azaba, kai ta wahal da ita har ta ji ba ta iyawa, sai ka ce ta biya ka hul'i mana. Amma yanzu kawai shikenan, kawai kai dan kana wawa ka ƙyale ta ta tayi haka nan. Ina fata an lura. To wannan ta'addanci ne, duk wanda ya haka ya yi ta'addanci. Aw tadaliqu wa tadawilul habas, ko kuma bayan an sake ta a sake mayar da ita don a ƙara tsawaita mata tsawon idda. Bata ta yi wata 2 ko 3 tana ƙoƙarin cikin wata na huɗu ta ga tsalki na uku ta yi idda ta ƙare, kuma ka ce ka mayar da ita. Bayan ka mayar da ita da wata guda ko biyu kuma ka ce ka ƙara sakinta, ka ga waccan idda ba ta ƙare ba, An yanke ta ta hanyar mayar da ita, kuma yanzu ka sake ɗora mata wata. To wannan ba ƙaramin zalunci ba ne. Allah ya ce wa man ya fa'al zalika, duk wanda ya aikata haka, faqad zalama nafsahu, to kan shi hoyi zalunta, bi ta'ridiha ila azabillah, domin duk wanda kawo matar shi haka to yana miƙa kai ne zuwa ga azaba Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala ya ce kuma wala tattakhidhu ayatin lahi huzwa, kada ku riƙi ayoyin Allah abin yi ma izgili, mahzu'un biha, abin yin izgili da ita, bi mukhalafatiha, ta hanyar saba mata. Wato izgili da hanyar ayoyin Allah ba wai sai ka karanta ko ka ce ka ƙaryata ba. In dai ka san ga abin da Allah ya tsara na doka, ka bijire mai, kai abin da ranka ka so, to ainihin wato abin nan kayi ta'addanci, kayi izgili da aya Allah. Wa man lam ya'mal biha faqad ittakhazaha huzuwan, duk wanda ya ki aiki da ayoyin Allah da hukunce hukuncen Allah, to ya zama mai izgili da suwa. Allah ta'ala ya ce wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna da ni'imar da Allah ya yi zuwa gare ku, allati a'azamuha al-islam, wadda yake mafi girman ni'imar Allah zuwa ga bayi ne shine ni'imar musulunci, wanda duk an musulmi, domin waɗanda dokoki ana magana ne ga waɗanda an musulmi. To kana musulmi wanda ya yi imani da Allah da manzon Allah, ya yi imani da Alƙur'ani, ya yi imani da sunna, kuma ka koma kana karya waɗanda dokoki don biɗar don son ranka, kai ta gallaza ma matarka, kai ta ɗora mata abun da bai dace ba don kawai ainihin alhali ba ka sonta, don ɗaya kawai ta nemi ta baka wani abu don ka sauwaƙa mata. Wannan ainihin wato zalunci ne. Allah Maɗaukakin sarki sannan ya ce, bayan ya ce wasu kuru ni'imatallahi alaikum, sai ce wa ma anzala alaikum, kuma ku tuna da abin da Allah ya saukan maku min alkitabi, na daga littafi shine alqur'ani, wal hikima, da kuma hikima ita ce sunna. A faradahuma bi zikiri, Allah ya keɓance su da alkitabu da hikima a cikin ambato, izharon don bayyanawa, li sharafihima, saboda ɗaukakarsu. Wato da alƙur'ani da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallama suna da matuƙar girma ga duk mai imani. Bai kamata ba mumini ya keta su ko ya tsallaka su don bin son ran shi. Allah subhanahu wata'ala ya ce ya'izukum bi, ya nemi ku gargaɗi da ainihin wato wannan ni'ima ko da wannan littahi ko da wannan sunna, ai bima anzala alaikum, ga abin da ya saukan maku, bi an tashkuruha, ku gode ma Allah ga wannan ni'ima da ya maku ta sanya ku musulmi, ya saukan maku da littahi, ya aiko muku da manzo, kuma manzon ya karantar da ku sunna tai. To ku yi ma Allah godiya da wannan ni'ima bil amali bihi, ku yi aiki da wannan aikin, wato ku yi aiki da abin da alqur'ani ya zo da shi, abin da musulunci ya zo da shi, abin da manzon Allah ya zo da shi. Wannan in kun yi haka za ku cancanci kyakkyawan sakamako tsakaninku da Allah. Allah ya ce wa taqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu, ku sani, annallaha, haƙiƙa Allah, alimun, masani ne, bi kulli shay'in, ga dukkan komi, la ya khafa alaihi shay'un, ba abin da ka boyuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف، ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر، ذلكم أزكى لكم وأطهر، والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Wannan aya tana bayani akan hukuncin, wato hukunci kamar abin da ake ce ma adalu. Abinda adalu malaman zaure sukan fassara shi da alalo, amma yan ce alalo ba a saurin gane me aka nuhi da shi. Babba abin da aka nuhi da adalu wato shine hana ma mace aure. A hana ma mace aure. Hana ma mace auren nan yana iya zuwa ta huskoki daban-daban. Huska ta farko ainihin wato shine kai mijin da ka aure ta, bayan ka aure ta ka sake ta har ta gama idda, ina fata an gane, To sai duk wanda ka ji ya yi batun magana aurenta, saboda watakila kai wani ɗan ta'adda ne, ko kuma kai wani babban mai mukami ne, wanda komi ka so ka yi a cikin ƙasarku ko a cikin garinku kana iya yi. Duk wanda ka ji ya yi magana aurenta, sai ka aika mai cewa to idan bai bari ba, wallahi za ka sa a batar da shi, ya kama kai ne. Ina fata an gane. To wannan yana daga cikin adalu. Don haka duk wanda kama wannan barazana sai ya kame kai ne. Yana daga cikin adalu wannan. Sannan yana daga cikin ma'anar adalu, wato idan yarinya budurwa ce ko bajawara, duk wanda ya zo biɗa aurenta sai ka hana, sai ka ce baka bashi. Ita kuma gata tana so, duk wanda ya zo biɗa aurenta tana so ne, sai ka ce a'a, ba ka bashi. Ina fata an gane. Ta yi ta wahala. Wannan yana daga cikin azalu. Akwai wani littafi da wani Balarabe ya rubuta wanda ake ce al'abarat, wato sunan littafin kenan, abinda al'abarat hawaye, shi a sunan littafin. Wato labarai ne ciki masu sa kuka in ka saura, in ka karanta littafin. Ta cikin shi ya kawo labarin wani da adda ɗiya tana son ta ya aure ce sai ta gama jami'a. Ita kuma tana matuƙar son auren. Duk wanda ya zo biɗa aurenta ta kawo shi sai ya korai. Damuwa ta kama ta, ta shiga cikin matsananciyar damuwa har ta samu bugun zuciya. Rashin lahiya ta kama ta. Da rashin lahiya ta kama ta, an ka ta asibiti, an ka kwantar da ita, ana biɗa hanyar da za a bi a ceto rayuwarta. Ashe rayuwa ta riga ta yi nisa. To shine wata rana uban ya shigo kan gadonta a asibiti, sai ta ce mai, "Baba." Ya ce, "Mm." Ta ce, "Kawo hannunka, baba." Ya kawo hannu, ta riƙe. Ta ce, "Baba, ce amin." Ya ce, "Amin." Ta ce, "Baba, ka ce amin." Ya ce, "Amin," har sau uku. Bayan ya ƙare, bayan ta ce ya ce amin har sau uku, ya ce, sai ta saki hannun shi. Sai ce mata, "Mi?" Ta ce, "Addu'a na yi ma." Ya ce, "Wace addu'a?" Ta ce, "Addu'a da na yi ma shine cewa na yi da ka haramta min aure, Allah ya haramta ma aljanna haka nan." Nan take sai ta rasu. Abin da ta ce mai kenan, kuma nan take sai ta rasu, shi kenan. Wanda littafin suna ne Al'abarat, wato hawaye, labarai ne waɗanda suke masu tada hankali. Ina fata an gane. To wannan na daga cikin adalu, wato ka hana ɗiyarka aure, duk wanda ya zo ka kore, ba wai wata, ba wani ƙa'ida, ba wani dalili na shari'a, kuma ga ita tana son auren. Yana daga cikin ma'ana adalu. Sai yana daga cikin ma'ana adalu ya zama na cewa ita wagga mata, mijinta da ya aure ta ya sako ta, ɗiyarka ce ko a'a take dai, kai dai awwaliyinta, kai ka adda haƙƙin ba da ita aure. To da ya sako ta, ta zo ta zanna har ta ƙara idda, daɗa ko cikin ɗakin ta ta yi idda, ko kuma dai gida ta dawo, ta dai ƙara idda. Bayan ƙara idda sai mijin na ya dawo ya ce yana son dai ya mayar da aure ne, yana son ya mayar da mata ta yi. Sai ka ce a'a. Ita kuma da ita da mijin sun shirya, tana son ta koma, yana son ta koma. Kai kuma ka yi tsaye ka ce lalle lalle ba ta komawa. Sannan kuma ba a gano wata illa ta shari'a ba wadda ka hana ta koma. Illa dai kawai kai dai tunda ya sako ta, to shikenan ba za ta koma ba. Ina fata an lura. To shi ma wannan yana daga cikin ma'ana adlu. To duka waɗannan Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan aya ya nemi mana magana akan matsayinmu na mumine, bai kamata mu yi haka nan ba. Sai Malam Abdullahi ya ce sun makhaɗabal azwaja. Wagga aya da za mu karanta, Allah ya yi magana da mazaje, awul auliya, ko kuma ya yi magana da waliyai. Wato in ka ce ana magana ne akan mazaje, shine wato wanda ya saki mata bai kamata ya hana ta aure wani ba. Idan ya ce zai hana ta ta aure wani ta hanyar duk wani mataki da yake da ganin yana da iko da shi, akwai waɗanda suke suna amfani da sihiri, shi ba mai yadda ita zaye ba, sannan kuma babu wanda zai aure ta. Za ka ganta ga ta Tana fama da jawarci, sai ta yi ƙunshi, ta yi kwalliya, ta yi mi, ta biyo hanya, ana tarota, ana magana da ita. Amma da an yi magana a turo gidansu wajen magana aure, sai magana ta lalace. Saboda mi? Shi yana ganin tunda dai har ya rabu da ita, ta ɓata mai rai, to ita ko sai ta gane kurinta. Don haka ba zai bari ta yi aure ba, sai ta kai ta ga masu sihiri a sihirce ta, ya zama na cewa ba wanda zai aure ta. Ina fata an lura. To kaga in an ce al'azwaj, ana magana ta irin wagga huska kenan. Ko kuma an ce ana magana ne da waliyai, wato shine wanda yake waliyin mata, ko dai ya hana ta ta yi aure gaba ɗaya, duk wanda ya zo ya kore, ko kuma ya hana ta ta koma ma mijinta wanda ya rabu da ita. Duk yana ɗaukar wannan ma'ana. Bi ƙaulihi, da faɗa Allah Maɗaukakin sarki da ya ce, wa idza tallaqtumun nisaa, idan kun ka saki mata, wa talaqu yunfazu bil lafzi wan niyya. Shi saki ana zartar da shi ne da lafazi da niyya, ijma'an, ga gamuwan malamai. Mai sharhin Samaruddani na Risala ya kawo cewa rukunan saki guda uku ne. In guda babu, to babu saki. Sai in kotu ce, sai yin alkali ya yi wannan. Wato rukuni na farko shine miji, sai ga miji. Rukuni na biyu mata. Rukuni na uku niyya. Waɗanda suka sa saki ya tabbata. Ina fata an gane. In babu guda, to babu saki. Kamar yanzu ya zama na cewa ka yi niyyar sakin wata mata, amma ba matarka ba ce, sai ka ce na sake ki. Ta ce ka sake ni gami mijina kake halan, babu saki. Ko kuma matarka ce, a zo a tsare ka da wuƙa ko da adda ko da bindiga ko da mi, a ce in baka sake ta ba za a kashe ka, ba tare da niyya ba ka ce ka sake ta. Shi ma wannan kaga matarka ce kuma kai ka sake ta, amma tunda babu niyya babu saki. Ina fata an lura. Don haka amma shi alkali na iya sakan maka mata ba tare da kana da niyya ba, saboda alkali ya diba ya ga abun da na gudana tsakaninka da matan nan ba abun da daidai in ba ya raba auren nan ba. To shi wannan ko kayi niyya ko ba kai niyya ba, alkali na da wannan hurumi na ainihin wato ya iya sakinta. Sannan wa in ɗullika bin niyyati duna lafzin lam yanfus. Mala Abdullahi ya ce idan an ka saki mata da niyya amma babu lafazi, to saki bai tabbata ba. Ya yi niyyar sakinta amma bai yi lafazi ba, kuma bai sadan mata da sakin ba, shi ma babu saki. Ina fata an gane. Cikin zuciya ta ya ƙudurta ya sake ta, amma bai faɗi ba, kuma bai faɗa ma kowa ba, bai yi lafazi da baki ba har wani ya jiya, bai yi lafazi da baki ba har ta jiya. Ina fata an lura. To rashin lafazin nan ya sa wannan saki bai tabbata ba. Fil mashhuri, amma a cikin wata fatawa mahi shahara kenan, akwai wasu malaman da ke ganin cewa idan dai har ya ƙudurta ga zuciya ta ya saki amma bai yi lafazi ba, to sakin ya yiwu. Amma ba ita ce fatawan jamhurin malamai ba. Wa in sabaqa lisanuhu ila talaq, idan harshen mutum ya kucce ya saki mata tai ba da niyya ba, ba da niyya ba, bisa ga kuskure, ba niyya cikin zuciya tai, wannan wata ƙadiya ce wadda yake daga kai sai Allah, Allah ya sani. Don yana yiwa kai ka ce a'a wallahi ni ban baki na ya kucce ban yi niyya ba. To mu abin da za mu ɗauka abin nan da ka faɗi haka yake. Amma in ka san can cikin zuciyarka ka yi niyya, to duk yadda an ka halasta ma mayar da ita, to bata halasta gare ka ba. An gane ko? Lam yanfus, ba za a zartar mai da ainihin wato wannan saki ba. Akwai wata matsala da wata rana an ka isko ne da ita. Na san matar, na san mijin, uwayenta duk sun san ni, duk mun san juna haka. To shine sai ya taɓa sakin matar saki guda. Uwayenta sun sani da komi da komi, amma dai an shirya ta koma. Bayan an yi shirya, an shirya ta koma, ana nan kuma ana zanne, ana nan zama zama zama, sai wani abu ya sake gama su, sai sake sakinta, amma sai ya rubuta takarda.
Wancan bai rubuta takarda ba, wanga na biyu ya rubuta takardar cewa ya sake ta saki biyu. Ina fata an gane. Don haka sai ta kwashe kaya ta yi gida. Bisa ga mi? Bisa ga yanzu saki uku kenan. To sai koma yana batun ta dawo, yana batun ta dawo. An ka ce a to kai ko ai ka san can baya kayan mata saki guda. Sai ce i, to yanzu kuma ga takarda ka rubuto saki biyu, ai saki uku kenan. Ya ce a'a, ai wancan na farko bai rubuta takarda ba, da shi da wanga ne ya gama. Eh, da wancan na farkon ne da yanzu ya ƙara guda, su ai biyu shi ya kanuhi. Sun ka ce to lalle ka wanga rikici da ka zo da shi ba a yadda. An ka kwaso, an ka zo an ka iske ni, ya za a yi? Na ce a'a, ai matsalar mai sauƙi ce. Wagga ƙadiyya ba wanda zai walwale ta in ba shi ba, sai kuma Allah. Shi kuma Allah yanzu ba zai hukuncin nan ba sai an te lahira. Haka yanzu ku kira shi a rantsar da shi ya sha billahi allazi la ilaha illa huwa, da wancan saki na farko ne, da yanzu ya ƙara guda, su ya kanuhi da waɗanga biyu. In yayi haka shikenan sai ta koma. Kuma ya zo ya rance, shikenan ta koma. A to kana da ikon ka ce ba haka ba? Ba ka da. Shikenan sai ta koma. To don haka kaga kenan wato idan
Akwai hukuncin ɗaukar ƙara kan wanda ya haka.
Eh.
Akwai hukuncin ɗaukar ƙara wanda Court of Appeal Kaduna ta tabbatar da haka wanda
Shine na'am. Sannan ya ce wattalaqu fil hazali nafizun, saki cikin ba'a tabbataccen saki ne. An gane ko? Wato abin nan kaljid haka yake kamar cikin hada. An fahimta ko? Wasa suka yi kawai da mata ta, ana zanne girma da arziki, sai ce wance, ta ce i, kin san ana cewa an saki mata aure ya kare ko? Ta ce to wallahi ni dai yau na sake ki. Shikenan. Ba ya cewa a to ai wasa ce yake. Babu wasa. Malamai suna cewa abubuwa guda huɗu ba su da wasa, da kayi su sun tabbata. Saki bai da wasa, an fahimta ko? Yauta bawa bai da wasa. Magana ta ridda ta kafurci ba ta da wasa, an fahimta ko? Sannan ainihin wato menene na hudun? Na? Eh, magana aure, ka ce ka ba mutum ɗiyarka ko abin walittakarka, ka ce ka auren mai, shi ma babu wasa. Da ya ce ya karɓa, ta zama matar shi. Abinda kawai za a buƙata yanzu ya biya sadaki, shikenan ai ta tahiya. Shi ɗaya aka buƙata. An fahimta ko? Don haka ko da wasa mutum babu wasa ga maganar saki. Allah subhanahu wata'ala ya ce to idan mutum ya yi haka, ya saki matar shi, fa balagna ajalahunna, sun ka kai ƙarshen ajalinsu, ai in qida iddatihinna, sun ka ƙara idda su, fala ta'dhuluhunna, to ku uwaye ko ku waliyai ko ku mazaje, kada ku yi masu adalu. Khidaban lil awliya'i, wato ana magana ga waliyai, ai la tamna'uhunna, kada ku hana masu an yanke hina azwajuhunna, su koma ma mazajensu da sun karabu da su, almutalliqina lahunna, waɗanda sun ka sake su, min itlaqi shay'i, wato daga cewa ya saki abu, ai ala ismu ma kana, bisa ga wato sunan da ya kasance alaihi gare shi. Yace mujazul lugawi, wannan na daga cikin wato magana ce ta masu balaga akan anwa'ul mujazat na cikin ainihin wato ilmul bayan. Li'anna sababa nuzuliha, ita wagga aya dalilin sabkarta shine wata mata, ukhtu Ma'aqal bin Yasar, ya uwa wani sahabi da ake ce ma Ma'aqalu dan Yasar, ismuha Jamila Musgiran au Laila au Fadima. Wato an yi hilafa, shi malam ya yi hilafa ga ainihin wace, wato ga hadisin an yi hilafa ga wace mata ce, amma dai an tabbatar da uwan Ma'aqal bin Yasari ce, ko kuma Fadima sunanta. Dallaka zawjuha, mijinta ya sake ta, wato Albadahu bin Asim shi a sunan mijinta, aw huwa Abdullahi bin Rawaha, ko kuma Abdullahi dan Rawaha.
Fa'ara da an ya raja'aha, yayi nuhin ya mayar da ita bayan ta ƙara idda. Famana aha ma'aqalu ya ce ba ta komawa saboda ta riga ta ƙara idda, bai bari ta koma. Wa fihi dalilun, a cikin wannan akwai dalili ala annal mar'ata la tamliku an tazawwaja nafsaha, mace ba ta da ikon ta aurar da kanta, tunda yanzu ga ta yadda ta koma, mijin ya yadda ya mayar da ita, amma tunda waliyi bai yadda ba, ba a mayar da aure ba. Don haka dole sai da yadda waliyi. Wa inna ma zalika li waliyuha, aurar da mace mai zamuwa ce ga waliyinta. Don haka dole sai dai ta samu waliyinta, ko ta samu uba ko kanin uba ko wan uba, ko kuma ta tahi ga sarki na gari ya ɗaura mata aure. Khilafan li Abi Hanifa, amma wannan fatawa ta saba ma fatawar Imamu Abu Hanifa fi sayyibil hurra, ga wadda abba jawara in dai ɗiya ce. Wato shi ga a fatawar Imamu Abu Hanifa, bajawara in ɗiya ce tana iya aurar da kanta. Wakila an ce alkhidabu lil azwaj, wannan magana na cewa kada ku yi ma ainihin wato matan ku azalu, ana magana ne ga mazajen almukallifina, waɗanda suke baligai, allazina ya'dhuluna nisa'ahunna, waɗanda suke hana ma matansu ba'adin qida'il iddati, bayan ta ƙara idda, su hana musu su auri wasu mazaje zulman, saboda zalunci. Wato ko dai su sihirce su, duk wanda ya zo da an fara magana aure sai abu ya lalace, da an fara magana aure sai abu ya lalace. Sai ka ga mace ta zo shekara 30 da mutuwar aure, aure ya buwaya 30, tun tana da ƙurciya, tun abu dai a yi a yi abu ya cije. Annan ba ƙaramin zalunci ba ne, cin amana ce ta ƙarshe ga duk wanda ya yi ma wata mata haka. Ko kuma ya tawa'adna liman tazawwajahunna, ko kuma su ba da tsoro ga wani alƙawalin cutatarwa ga wanda duk ya zo yana son neman aurensu, sai su tsoratar da shi. Wala ya tarukuna an ya tazawwajina man shi'ina, sai a hana su su auri wanda suke so, min al'azwaji, daga mazaje. Allah ta'ala ya ce to kada ku hana 'ya'yanku mata su auri wanda suka so, ko su koma ma mijinsu wanda sun karbu da shi, iza taradau, idan sun yarjejeniya, ai al'azwaju, mazaje, wani sa'i da mata, bainahum, tsakaninsu, bil ma'arufi, da abu mai kyau, shar'an, ga shari'a. Qala Ibn al-Arabi fil Ahkam, Ibn al-Arabi ya faɗa a cikin littafin Ahkam, ya ce bi an kana kufu'an laha, shine zama na shi mijin ya zama tamka ne da ita, wato da ita da shi kufu'an ne. Wato kenan idan wanda ya zo biɗaɗɗiyarka, in ba bajawara ba ce, in budurwa ce, ka fahimci cewa bai zama kufu nata ba, to babu laifi don ka hana, bai zama azalu ba. Wato ya zama na cewa ka yi maɗiyarka tarbiyya, ka yi ƙoƙarin karantar da ita, ka aza ta ga hanya mai kyau ta ilimi da aƙida mai kyau da sunna da sauran abu. Amma sai wani ya zo, duk wanda zai tahowa bi da ka bincika ko wane ne, sai ka isko cewa ba mutumin kirki ba ne, ko dai yana shaye-shaye, ko ɗan daba ne, ko bai da harka yi, ko mi ga abubuwa nan dai wanda duk zai zo za ta kawo ma, sai ka isko ba irin wanda ya dace da ita ba ne, auren gobe ka koma ne. To wannan babu laihi don duk ka hana, babu laihi don ka hana wannan, har Allah ya sa a dace da wanda ya dace da ita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda na hudi baya, ya ce iza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu wa illa takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Duk wanda ya zo bi da aure daga gare ku, kun ka yadda da addini ne, kun ka yadda da ɗabi'u ne, to ku auren mashi, shikenan. Annabi ya ce in ba ku yi haka ba, to fitina ainihin da fasadi masu yawa za su afku cikin ƙasa. Don haka kenan abin da ya kamata ka lura da shi kenan kai ga wanda ya zo bi ɗaɗɗiyarka, ka kula da ya ɗabi'u ne suke, ya riƙo ne yake da addini. Don haka in an yi ta zo maka ta irin waɗanda kaka ganin harka addini ba su da, ba abin koyi ba ne, sannan ɗabi'u ba abin koyi ba ne, to in so 10 irin suna tahowa kana hanawa, bai zama kayi mata azalu ba, wannan baka cikin waɗanda Allah ya ce sun yi laihi. An fahimta ko? Don haka ya zamana wanda yake tamka gare ta. Izla haqqa lil wali shar'an fi sadaqi, domin babu haƙƙi ga waliyinta Akan sadaki, almalikatu, abin mallaka ga amra nafsiha, ga al'amarin kanta. Wato ma'ana kenan, abin nuhi anan shine cewa wato shi kafa'a na tsakanin ɗiya ko mata da wanda za a auren mawa kala-kala ce. Akwai kafa'a ta addini, akwai kafa'a ta musulunci, akwai kafa'a ta ɗabi'u, akwai kafa'a ta kyawu, akwai kafa'a ta ainihin wato abin nan, menene nake son in ce, ta kuɗi. Ina fata an lura. To abinda musulunci ya hiba ƙarhi shine kafa'a ta addini. Ina fata an lura. Kafa'a ta addini ita adda ƙarfi. Sauran waɗancan dut idan ta yi tsaye ta ce tana so, to kai wali kuma kai yadda da ka auren mai da ita, to sai ka auren mai da ita. Ba a cewa ba kufu'an ɗin shi ba ce. Kamar ya zama da cewa gidansu gidan masu kuɗi ne ko gidansu gidan masu mulki ne, amma shi gidansu ba wani gida ba ne, kuma shi ba ya da kuɗi, amma ta kai kai ga ƙasa ta ce sai shi, amma ka bincika ɗabi'u ne da addini ne ba su da illa. Ina fata an gane. To wannan in ka ga dama kana iya auren mai, babu laifi. Wannan rashin ba ya da kuɗi bai zama kufu'an ba, bai zama cewa ba ta auri tamkarta ba. Amma komi kuɗi ne, komi kyawu ne, ya zamana babu addini, babu ɗabi'u masu kyau, to wannan babu kufu'an ciki. Bai kamata ka auren ma mutum da ɗiyarka akan wannan ba. Ina fata an lura. Yace wal ayatu, wannan aya, nazalat fiha, ta sabka gare ta, fadalla annal ma'arufa, sai ta yi nuni akan cewa abinda ake ce ma, wato abinda an ma'arufi da ake magana cewa ainihin iza tarado bainahum bil ma'arufi shine wato na wurin yawa almiradu huwal kafa'a. Abinda aka nuni shine ya zamana da matar da ɗiyar da wanda za ta aura su zama daidai da juna suke. Iz fiha haqqun azimun lil awliya, domin a cikin kafa'a akwai haƙƙi mai girma ga waliyai. Su waliyai yana da kyau su tsaya su ga wanda ɗiyarsu ta kawo ta ce shi ta kaso, akwai kafa'a, akwai tamkaceceniya wajen aurenta tsakaninta da shi ko babu ta. Wa qala al-Baydawi, Baydawi yace al-ma'ruf da yace bil ma'ruf shine yace ma yu'rafu shar'un, abinda an ka sani ga shari'a, wa tastahsinuhul muru'a, sannan kuma yana da kyakkyawan muruwa wadda ake gani zuwa gare shi a tabbatar da ita. Ai tara da ya zama da cewa sun yarjejeniya ka'inan wadda take tabbatatta bil ma'ruf, da abu mai kyau. Wa fihi, a cikin wannan dilala akwai shiryawa ala annal adla, cewa hana ma mace yin aure, an tazawiji, daga yin aure, min gaira kufu'in, ga wanda bai dace da ita ba, gaira manhiyin anhu, shari'a ba ta yi hani gare ba. In dai kaga bai cancanta da ya riƙa ta ba saboda wasu abu da kakkala gare na ɗabi'u ne ko halaye ne ko addini ne, wannan don ka hana ba kai azalu ba, wannan ba laihi ba ne a cikin shari'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zalika, wannan ai annahayu, nahani, anil adali, daga uwaye su hana ma 'ya'yansu su aure wanda suka so, yu azubihi, Allah na yi muku gargaɗi da shi ne, man kana minkum yuminu billahi wal yawmil akhir, ga duk waɗanda sun kazan sun yi imani da Allah da ranar lahira cikin ku, li'annahu al-muntafa'u bihi, domin wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira shi Allah kai ma wa'azi, wa'azin ya amfane shi. Amma wanda bai yi imani da Allah da ranar lahira ba, in ka shekara ce mai Allah ya ce, manzon Allah ya ce, ba abin da ya dame shi, ba ruwa ne, abin da rai ne ya kaso shi zai yi. Zalikum, wancanin ku, ay tarkul adal, barin hana ma ɗiyanku auren wanda suka so alhali ya dace, azkalakum, shi ya tsalkakuwa gare ku, ai anfa'a, shi an mahi amfani gare ku, wa adahar, kuma shi an mahi tsalki, lakum, gare ku, walahum, da suwa, min danasil asam, wato ku tsalkake 'ya'yanku daga dauɗan nan ta zunubai, lima yukhsha, don abin da ake jin tsoro, ala zaujaini, daga mata da miji, minar ribati, na daga kokonto, bi sababil alaqati bainahuma, da dalilin alaƙar da a tsakaninsu. Kai uba mijinta ne, Ta ƙara idda, ya dawo ya ce yana son ta koma, an kira ta, ta yadda, ta ce tana so ta koma, kai ka ce a'a. To sadda za su haɗu wani wuri su yi ta fasadin su, ka sani? Baka sani ba. To don haka kaya kenan wajen kauce ma wannan, dan kauce ma wannan ya kamata ga gare ka kai uba ka yi ƙoƙari ka miƙa wuya. Ba hasara ba ne gare ka, ba zubar girma ba ne, ba walakantar da kai ba ne gare ka don ka bi wannan. In ka bi wannan to dokar Allah ka bi, kuma wanda duk ya bi dokar Allah ba zai yi da na sani ba. Ina fata an lura. Wallahu Allah ya alamu, shi ya san ma fihil maslaha, ga abinda yake da maslaha, wa antum la ta'lamun. Allah ya ce ku ko ba ku san zalika wannan ba, don haka fattabi'u amrahu, ku bi abinda Allah ya umurce ku da shi. Don haka in ku ko ku mazajen ko ku waliyan matan, to kowannen ku yayi ƙoƙari ko mizaye ya aza shi bisa ga abinda Allah subhanahu wata'ala ya aza rayuwa ta auratayya gare ta. Insha Allah za mu tsaya a nan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya saka malam da alkhairi. Allah ya amfani da mu da abu da muka saurara. Insha Allah an kwana aya ta 230 a cikin suratul Baqara. Gobe Allah ya sa muna cikin masu rayuwa, za a ci gaba zuwa abin da ya sauka. Da yake babu tambayoyi, za mu yi addu'a insha Allah. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa rahim Muhammad wa barik ala Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah ka taimake mu da taimakonka, Allah ka tsare mu da tsarinka, Allah ka karɓi wannan ibada ta mu ta azumi, Allah ka sa mu cikin bayanka za a yanta a cikin wannan wata, Allah ka yantar da wayayen mu daga shiga wuta, Allah ka yantar da wayayen mu daga shiga wuta. Allah baje koli da rahama da gafara da ake a cikin wannan wata, Allah ka sada mu da su, Allah ka ji kan uwayenmu, Allah muna roƙon ka ji kan uwayenmu, Allah ka haɗa mu aljanna da su, Allah ka muna kyawun ƙarshe. Allah muna roƙon ka shirya zuri'anmu, duk wanda adda wani ɗakan gare Allah ka shirya mushi, Allah ka shirya mu da zuri'anmu gabaki ɗaya. Ya Allah muna roƙon ka ba mu aminci a cikin gidajenmu, Allah ka ba mu aminci a cikin anguwanninmu, Allah ka ba mu aminci a cikin wannan gari namu, Allah ka ba mu aminci a cikin wannan jiha tamu, Allah ka aminta da mu a cikin wannan ƙasa tamu gabaki ɗaya da sauran duniyar musulmi. Ya Allah, ƴan uwan musulmi da ke cikin wani hali suna gudun hijira da suka bar gidajensu, Allah ka san halin suke cikin, Allah ka kawo musu ɗauki, Allah ka fitar da su a cikin wannan hali. Masu wannan ɗabi'a na satan mutane da kashe-kashe da sauransu, Allah ka san su, bayinka ne, kana da iko akan su, ba su buwaye ka ba, da duk kana wannan ne akan jarrabawa. Allah idan suna da ikon shirya, Allah ka shirya da su, Allah ka shirya su, su bane su dawo su zama mutanen kirki. In ba su da halin haka, in babu ba su da rabon haka, Allah ga ka ga su, Allah ka muna maganin su, Allah ka muna maganin su, Allah ka sauƙa mu da abin da ya tsananta gare mu. Allahumma salli, Allahumma salli wa la umurna ya rabbal alamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.